Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙungiyar AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, muddin ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda ta kaya. Domin babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin yadda suke gani ya kamata a ce wannan ƙungiya ta AES ta ƙara kawo ci gaba dangane da batun ƙasashen AES ɗin, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana irin taimakon da wannan ƙungiya ta yi musu, sakamakon yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka bincika ka ga kafin kafa wannan ƙungiya ta AES, waɗannan ƙasashe ba su samu ci gaban da suka samu a halin yanzu ba. Domin kuwa tun bayan kafa ta da aka yi, waɗannan ƙasashe suke samun ci gaba sanadiyar wannan ƙungiya. Kuma kowa yana bayyana haka. Haka zalika, mai sauraro, kai ma na san cewa a yanzu haka idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kana alfahari da wannan ƙungiya. Haka zalika, mai sauraro, kuma kai ma a yanzu haka kana son ci gaban wannan ƙungiya. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni. Ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Burkina Faso da rikicin duniya. Iran da Amurka suna barazana Iran. Sai muka gani ministan tsaro, ministan yaƙi na Burkina Faso ya kai ziyara ga Iran. Baba Tchiani ya karɓi bakuntaka coordinatrice kin amma ONU, babban ma'aikaciya a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aikinta ya zo ƙarshe a Niger. Babban taro ana nan ana yin shi tsakanin manyan ma'ilmanta, wanda kuma gobe za a yi na ministorin ƙasashen AES don su tantamna na tafiyan Confederation King AES a ƙasan hukuncin Captain Ibrahim Traore. Alassane Ouattara ya haɗu da mai gidan shi bayan kwana 10 a ƙasar Faransa. Usman Sonko daga Senegal, dole mu jinjina ma gaskiya wa'annan matasan na Senegal na cewa cikin mulki da suke suna matuƙar ƙoƙarin su don in suna yin mulki su riƙa yin mulki. For example, na cewa wai ɗiyan Usman Sonko école publique suke zuwa a cikin Senegal, ba a ƙasashen waje ba, har suna hitawa su yi zanga-zanga kontarkin hukumar Usman Sonko. Da sauran labarun ƙasashenmu. Farko dai labari daga cikin gida, labari daga fadan shugaban ƙasarmu na Nijar, General Tchiani ya karɓi bakuntaka coordinatrice, babban ma'aikaciya amma ONU System kin Nations Unies, wanda take kamawa a cikin harkoki cikin tsawon shekara 1.5 ta yi aiki a Nijar, kuma mun ganta da yawa inda take zuwa da zawa a wurare daban-daban na harkar ilimi, na harkar bunƙasa arziki, na harkar likita. Ta gama aikinta.
Ta je ta kai ma Baba Tchiani ziyaran bankwana, kuma ya ƙara jinjina mata, ita ma ta ƙara an bayyana abubuwa da yawa na aikinta wanda ta gani ya kamata a gyara. A cikin bayaninta ta ce Nijar ƙasa ce wanda tana da potential, tana da dama na musamman ma ta ce wurin noma, wurin kiwo, wurin noman kifaye. Ta ce Nijar ƙasa ce mai cike da matasa wanda yana da kyau a kama ma matasan nan. Har cikin shawara da ta ba da ta ce yana da kyau Nijar ta tallafa ma kamfanonuka secteur privé don a bunƙasa arziki. Aikinta duka ta yi shi a cikin wannan ɓangaren ne. Har a cikin girmamawan da aka mata, aka girmama ta da médaille na ƙasa na karramawa na aiki da ta yi a cikin Nijar. Alhamdulillah kenan aikinta ya zo ƙarshe. An ɗaga ta ne ma wanda an ƙara mata makami, za ta zamanto ita ce coordinatrice regional ma a dai cikin rahotannin da suka yi to. Wannan satin satin shugabannin ƙasashen Afirka ne a Faransa. Amma shugaban ƙasar Madagascar bayan ya ƙare turkin shi a Moscow ya tafi Paris, ba mu san menene yake faruwa da shi ba. Sannan shugaban ƙasar amma Congo Democratic shi ma zai tafi. Har sai muka gani Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, mai gidan shi Emmanuel Macron ya karɓi bakuntakar shi. Amma ku tuna 'yan uwa, tun wajejen ranar 14 ga wannan watan Alassane Ouattara ya bar Cote d'Ivoire. Yau ranar 25 kenan ko kuma jiya 24, lokacin nan ne shugaban ƙasar Faransa ya haɗu da Alassane Ouattara. A ce kai kwana 10 a ƙasa kana so ka haɗu da shugaban ƙasa bai haɗu da kai ba, wani irin zub da mutunci ne shugabannin ƙasashen nan suke yi ma ƙasashen su, suke yi ma Afirka? Amma dai gashi nan wannan haraka ce kullum muke cewa tsakanin mai gida da bayan shi, su dai suka sani. Idan mun dawo cikin gida, amma wurin samun ingantaccen wutar lantarki, minista tamu ta energy, wanda yana da kyau gaskiya mu jinjina mata, mace jaruma a cikin wannan tafiya ta refondation a cikin hukumar CNSP, wanda ta tashi tsaye na a samu ingantaccen wutar lantarki ta kowane hanyoyi. Sun yi wani taro, ko in ce sun buɗe taro wanda za a yi shi na kwana 2 don a diba a gani hanyoyin da Nijar za ta ɗauka, politique énergétique suke kiran shi kenan a Faransai, hanyoyin da Nijar za ta ɗauka a samu isassen makamashi, a samu isassen wutar lantarki, ko ta rana, ko ta charbon kin, ko ta petrol kin, ko ta hamma uranium kin in zai yiwu. Duka hanyoyi suke dibawa. Ta zamna da hadda ministori da kwamiti babba wanda zai karanci duka wannan amma document kin, takardun da aka sa da tsarin da aka sa, wanda baya kwana 2 za su ɗauki decision ya ne za a yi tsarin samun ingantaccen wutar lantarki a cikin duka faɗin Nijar. Daga bakinta ita da kanta minista tamu ta energy ta ce wannan projet ne wanda suna ƙoƙari a samu wutar lantarki a Nijar, wai ba a cikin garuruwa ka ba. Ta ce har a cikin ƙauyuka, ƙauyukan ma da suka yi nisa a sama musu wutar lantarki. Kuma muna fatan nan da wani lokaci insha Allah a Nijar mu gaskiya za mu samu ingantattar wutar lantarki, tunda wannan duka komi dai kan musamman ma harkar wutar lantarki volonté ce ga shugabanninmu, niyya ce in sun yi niyyan su yi. 'Yan siyasa mu ba samu niyya ba, niyya ce. Muna da amma rana, muna da iska, muna da gas, muna da petrol, amma muna da charbon, uranium kin ma muna da shi. A ce ƙasa mai duka wayannan abubuwan tana rasa isassa wutar lantarki, gaskiya to abu ne wanda ba mu yi niyya ba ne. Yanzu dai niyyan gata nan ta zo, kuma aikin gashi nan an fara. Insha Allah kenan mu gani Nijar kinmu mun samu ingantaccen wutar lantarki, tunda da wutar lantarki ita ma makamashi ne na asali na ci gaban magana. Ministan tsaro, ko mu ce ministan yaƙi yanzu suke kiran shi a Burkina Faso, ya kai ziyara ga ƙasar Iran. A wannan lokacin wanda Iran tana nan tana ma Amurka barazana, Amurka tana ma Iran barazana, ministan tsaron Burkina Faso ya tafi Iran. To gaskiya wannan risala ce mai ƙarfi na cewa ƙasashen nan namu na AES suna cin gashin kansu, suna ɗaukan shawara da kansu, ba su jiran umarnin wani. Kuma wannan ziyara ce tunda a yau dai babu wanda zai ce ƙasar Iran bata da ƙarfin kanta. Ga Amurka nan da kanta kwanakin baya da ta buge ta, mun gani duka duniya raddin da Iran ta yi, raddi mai ƙarfi. A yanzu kuma Trump sai dai kawai barazana yake, amma yana shakkun ya taba su tunda ya san za su maida su bugi ƙasashen wanda ya aje sojawa a ciki. To mun gani kenan ziyara ta ministan amma tsaro, ministan yaƙi na Burkina Faso da ya da babbar tawaga suka zamna suka tattauna a bisa yarjejeniyar tsaro da bunƙasa arziki ma tsakanin ƙasar Burkina Faso da ƙasar Iran. Har yanzu kuma a labarunmu na ƙasashenmu na AES, taro da ake yi na kwana 3, kwana 2 za a yi taro ma'ilmanta, ana nan ana yin shi a Burkina Faso. Daga jiya aka fara shi ranar 24 har zuwa yau ranar 25 ga wannan wata na Fabrairu za a yi taron ma'ilmanta.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a wannan ƙungiya ta AES da kuma waɗannan ƙasashe na AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna gaskata cewa tabbas da ba don wannan ƙungiya ta AES ba, to da tabbas yanzu haka waɗannan ƙasashe ba su samu ci gaban da suka samu ba a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har babu wannan ƙungiya, to waɗannan ƙasashe sun shiga wani halin ha'ula'i, domin kuwa akwai ƙasashen da za su iya kawo musu farmaki, haka zalika kuma akwai ƙasashen da za su ga cewa sun koma baya, domin kuwa a halin yanzu ka san cewa wannan ƙungiya ta AES ita ce a kodayaushe take ɗaga darajar waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Hakan ne yasa a yanzu haka suka ba wa wannan ƙungiya gagarumin muhimmanci. Haka zalika mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso su ma suke son wannan ƙungiya. Haka zalika kuma suke ba wa waɗannan shugabanni sakamakon wannan ƙirƙirar ƙungiyar da suka yi, domin kuwa ba ƙaramin ci gaba wannan ƙungiya za ta kawo ba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma mai sauraro, kai ma a yanzu haka na san cewa tabbas kana da tabbacin cewa wannan ci gaban da ake samu a halin yanzu zai ƙara aiwatar da wa zai ƙara sawa mutane su ƙara son wannan ƙungiya gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.